Da Izzar So ko da a duniya, ka kawo inda aka ce manzon Allah ya ce ruƙuya sana'a ce, ka je ka yi ta. Ka faɗa da har kake tallan kanka a jikin Izzar So, baka jikin fim ɗin Izzar So, baka jikin fim ɗin a duniya, wai kana tallan kanka, kana bada magani, wai kana ruƙuya. Kaga mutum ya baje da babban riga yana bokanci, wai yana tallan kansa a zuwa sai magani. Wallahi tallahi mutane ku ji tsoron Allah. Kuma malamai suna kallo su koya wa mutane addini, abu ya gagara. Sai an yi magana ku ce wai zafi yayi yawa. Ga barna a cikin mutane, gidajen rediyo, mutum ya fito yana tallan kansa waya zuwa sai magani a wajensa. Ka ji mutum na hahaɗa ayoyi, ma min da'in illa wa lahu dawa'i, wai manzon Allah haka ya faɗa. Inna rabbaka yajrimuna labil mirsadi. Masu talla suna ɓata ayoyin Qur'ani. Mutum bai san Alqur'ani ba, bai san Allah ba, ya zo yana tallan kansa. Waye ya ce maka ana tallan kai saboda ruƙuya? Waye gaya maka? Waye gaya ma? Dan kana bada magani, waye ce maka yi tallan kanka? Ba ku da hujja. Ruƙuya ba sana'a bace, wallahi ba sana'a bace. Ka je ka nemi sana'a. Kuma ina faɗa ne bi ummi ainiha, saboda ina da Islamic chemist. Duk wanda zai faɗa ma duk wani ƙarya da za ka yi, ka riƙa car nake kallon ka. Duk wani ƙarya da za ka yi ta, ina da Islamic chemist, kuma na san hukuncin abin a shari'ar musulunci. Yawa, saboda haka tallan kai haramun ne a shari'ar musulunci, ya saba wa aqidar musulunci. Ba wani sana'a da Allah ya ce ka je ka riƙe ta a matsayin ruku ya ce sana'anka, ka je ka nemi abin yi. Yawa, shi yasa mu mun riga mun san haka, muna da sana'an mu. Idan mutum ya zo dan kansa, amma ba shi halatta shari'ar musulunci kamar da kanka wai kai raki ne a shar'i, kana kiran mutane su dinga zuwa wajensu, wajenka suna ruƙuya, kana musu ruƙuya, kana mene, kana musu ruƙuya, suna kana karɓan kuɗin su. Ba shi halatta shari'ar musulunci, ya saba wa da musulunci wannan. Kuma ko sana'anka ne sai mun faɗa. In ka je kai tallan kanka, ka san zaka wanke kanka gaban Allah, zaka wanke kanka gaban Allah. Malamai bokaye sun fito ana tallan su a fina-finan Izzar So. Boka ya baje ya ce maka wai na yin ruƙuya, wai da izinin Allah, wai gadon gidansu ne. Ruƙuya gadon gidanku ne? Ta ina? Ta ina? Shi ma wannan sai kun yi 419. Malamai sufaye, malamai yan ɗariƙu, kun shiga cikin harkar ruƙuya, kun ɓata ta. To saboda haka mu gane cewa a shari'ar musulunci duk wanda ya fito yana tallan kansa, ba shi halatta ma ka karɓi wani abu a wajensa. Ya fito ya karantar da al'umma, ka koya wa mutane abin, in sun ji da su iya dan kansu, falillahi alhamdu. Idan suka kasa yi, mutum saboda ba zai iya ba ya zo wajenka, wannan na daban, sai ka haɗa masa maganin da ya dace da hankali da shari'a. Amma ka zo kana tallan kanka, wannan ya saba wa hankali. Da haka ka nemi sana'an yi. Shi yasa mu muna da Islamic chemist, muna sai da magunguna na cututtuka, amma wallahi azimu muna da sana'an mu a gefe, muna da sana'an mu a gefe, saboda mun riga mun san hukuncin abu a shari'ar musulunci, mun sani hukuncin sa a shari'ar musulunci. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya fahimtar da mutanen mu gaskiya. Duk wanda ya fassara ni da sunan ina tallan magani ne, ban yafe masa ba ila yawmut tanadi. Yawa, saboda tun da nake yin harkan shekara 7, wallahi ban taba zuwa wani waje in ce ayi talle na ba. In ka zo dan kanka, kuma ni a ka'ida nan ka zo, in dai wai da ka ce wai magani wai sai ya maka, zan ce maka to ka yi gaba, zan ce maka yi gaba, ka je ka nema wani waje. Shine kuma sai na koya ma abin da ya kamata ka yi da kanka, saboda abin da shari'a ta ce kenan. Idan za ka iya da kanka, shi kai ya fi cancanta ka yi. In za ka je ka nemo, kai ne ya kamata ka je ka nemo, a koya ma yadda kake yi, yadda ya kamata a yi. Wannan shine abin da shari'a ta koya mana. Kuma lalacewan al'amarin yasa wallahi na yi yunkurin in bar abin so nawa, amma mutane da yawa ko da ka bari sai an zo an sake mene. Idan baka yi ba, to kuma su suwa su wa'yancan yan 419 din da su samu daman shiga shine. To ba ga sunan ba, malaman sunnan suna yi mai aka kare ballantana. Dole sai an raba mutane da bokaye tukunna, sai an raba mutane da bokaye. Allah ya samu wanye lafiya. Shawara na ga ustazai, duk wani ustazu da ya taso ya dan fara iya kulwa falaki nasi, sai ya ce zai koma rukuya. To ka gane rukuya ba sana'a bace, ka je ka nemi sana'an yi, ka nemi sana'an yi. Mu muna da sana'a, na faɗa muna da sana'a, ina da sana'an yi. Yawa, kaga ina da shagon caji, Ina sai da accessories, ina sai da nubas, ina sai da kawalin. In kana son harkan kawalin, ka zo ka same ni, ko tirela nawa kake so. Yawa, to kawalin da ake yin fenti da shi. Kuma ina noma ni, kusan rabin ƙarfi na yafi yawa ma akan noma sosai. To saboda haka ba daidai ba ne wani ustaz ya je ya riƙe rukuya ita ce sana'ansa da shi dai ci ya sha. Ba daidai ba ne wannan. Ko kun ki fa sai mun faɗa. Duk abin da zaka fasara ka je ka fasara, wallahi tallahi sai mun faɗa wa mutane gaskiya. Ko sana'ar ka ce, sai mun faɗa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka wal Qur'anu laysa mukhtassan bi fulanin minan nas. Qur'ani ba a keɓance shi da wani ba, shi shi kadai, a ce wannan shine kawai ba mai rukuya ba. Da haka kai ma idan kai, Allah madaukakin sarki zai karɓa. Saboda haka abin da yake tabbatacce a shari'ar musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi rukuya ma mutum ya ce masa: "Bismillah, ukhruj aduwallah." Akwai hadisi da Ibn Majah ya rawaito, kamar yadda ya tofi a bakin wani yaro wanda yake cin abinci na wuce iyaka. Matan ta zo da ɗanta, ɗanta sai ya ci abincin da zaka ci a wuni sau biyu. Manzo Allah ya zo shigewa, take cewa: "Ya Rasulullah, wannan yaro yana cin da ya wuce iyaka." Manzo Allah ya ɗauko shi, yayi tofi a cikin bakin sai ya ce: "Bismillah," ya ce: "Ukhruj aduwallah, inni rasulullah." Tace tun daga nan cikin sa ya dawo daidai. Ashe aljani ne a jikin sa, tana ta ci da kato ne bata sani ba. To saboda haka wannan su ne abubuwan da suka dace da shari'a. Insha Allah ta'ala lokaci ya ja sosai, bari mu dakata haka. Gobe in muka zo za mu karanta addu'o'i da suka dace da shari'a wanda ake domin neman kariya daga sihiri da shedanu. Akwai handout da muka taɓa bugawa muka rabawa al'umma lokacin da bokaye, jakadun bokaye suke yawo a kasuwanninmu suna rabawa mata magani da sihiri. To akwai addu'a, akwai takardar, insha Allah ta'ala gobe za mu zo da shi, za mu abin nan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, yayi haƙuri da abin da ya samu. Sakona na gaba shine ga wanda yake tambaya akan cewa ai ba mu buga littafi ba, shi yasa na ce masa to bari yi. Ka san mu ba a ƙarya a wajen mu. Ko kun zata duk lokacin da muka yi magana mu ma irin ku ne? Eh, to mu ba ma yin ƙarya. Duk abin da kaga mun faɗe shi, malam, gaskiya ne. Wanda yake cewa da na yi magana akan cewa in mutum na gadaran cewa karatu ne, alhamdulillah, mu ba mu ce mu malamai ba ne. Ni na faɗi wannan magana, mu ba mu ce mu malamai ba ne, amma wallahi ƙarya kake ka kalle mu ka ce mu jahilai ne. Wannan maganar na faɗi shi ƙwarai da gaske, kuma akan ta nake. To sai yake magana, to sai in faɗi abubuwan da na buga, shi malamin ya buga abubuwa, to bari ka ji. Kaga wannan littafin hand out ɗina ne, sunansa Nubzatun Tarihiyya an Hayatil Arab Addiniya. Wannan hand out ɗina ne, ni na buga shi, yana ƙoƙarin zama littafi. Na yi shi ne wa NNCE 3. Wannan na farko kenan, akan adab na yi. Wannan shi ma hand out ɗina ne, ni na yi shi, na zauna na buga shi da hannuna, mai suna At-Tadribul Lugawi fi Tasqif al-Arabi, wa 'yan kwaleji na yi. Kaji na biyu, zai zamo littafi a nan gaba, ko ba na rayu, in Allah ya yarda ‘'ya'yana za su iya buga shi. Wannan na biyu kenan. Kaga wannan Al-Muzakkira fi Nahw, hand out ɗina ne, wa NCE 1 na yi. Tarihi ne na nahau da yadda aka buga shi da sauransu, da tarihin Abul Aswad Du'ali da yadda nahau ta samu asali. Wannan kaji na nawa kenan? Na uku. Na huɗu akwai Muzakkira fil Ilmin Nahw wa Nash'atihi. Wannan kai Al-Muzakkira fil Nahw na NCE ne, batu ne akan as-sarfu da abin da ya shafi at-tasgir da sauransu, bayani akan sarfu da at-tasgir. Hand out ne na NNCE 3, ni na buga shi da hannu, ni na zauna na tsara shi, kuma zai zama littafi a nan gaba insha Allah ta'ala. Wannan shine na Nash'atu Ilmin Nahw, Muzakkira fi Ilmin Nash'atu Ilmin Nahw. Wannan ma ni na yi shi da hannu na, zai zama littafi a nan gaba, ko bana raye yara na za su mai da shi littafi da ikon Allah. Kai da kake mai da mutane makaryata ne. Kaga nawa kenan? Huɗu. Ga wannan, kaga wannan hand out din ne na buga shi da hannuna, kuma ina ƙoƙarin mai da shi littafi, shine mai taken Al-Muqtatafat fi Ulumil Qur'an. Wannan ni na zauna na yi shi wa ɗalibai, muka yi daura da su. Na yi wa daura ɗalibai ma wannan tun ina jami'a nake musu daura da wannan hand out ɗin. Akwai nawa a ciki, akwai na ɗaya daga cikin malaminmu. Wannan ma hand out ɗina ne, ni na buga shi, zai zama littafi a nan gaba. Sunansa, na yi shi ne, na buga shi ne, na yi daura wa ɗalibai da shi. Sunansa abin da ya shafi At-Tawdihatul Mu'asira fi Sharhi Alfiyat Ibn Malik. Na yi sharhin abin da ya shafi nazam na alfiya guda 50 a ciki. Ban buga shi ya koma littafi ba tukunna, amma zai zama littafi. Nawa kenan ka gani? Biyar. To ga wani, kaga littafin da nake ce maka na buga ne, Hikima, Hikima fitilan mai hankali, Al-Hikmatu Misbahul Aqil. Littafi na ne ainihi, a cikin wannan littafin na buga shi. Bai zamo littafi ba, yana nan a matba'a yanzu haka ana ƙoƙarin.